أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا ورسولنا وعظيمنا وإمامنا وقدوتنا وأسوتنا ومعلمنا ومربنا محمد رسول الله، صفيه وخليله وأمينه على وحيه. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونسها الأمة ومحى الظلم وأنار الطريق وأبان السبيل، وتركنا على مثل البيضاء ليلها ونهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم احينا على سنته، اللهم أمتنا على ملته، اللهم احشرنا في زمرته، اللهم أدخلنا الجنة تحت لوائه برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙara ƙaddara saduwarmu a wannan rana ta 7 ko ga watan Ramadan, wanda wannan shine zama na 8 kenan a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da ainihin karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke yi a wannan masallacin. Alaramma, ina tunanin za ka iya tuna inda muka tsaya. Za mu shiga farkon ƙissar Annabi Lutu ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'a wa qala hadha yawmun asib. Lokacin da mala'ikun nan suka je suka taso daga gidan Annabi Ibrahim, bayan sun yi ma Annabi Ibrahim bushara da cewa zai haifi ɗa ko wa imra'atu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq, suka yi mishi albishir, aka yi mata albishir da cewa za ta haifi Ishaq. Wa min wara'i Ishaqa Yaqub, bayan kuma Annabi Ishaq, shi Annabi Ishaq din zai haifi Yaqub. To bayan sun taho daga nan, dama sun faɗa ma Annabi Ibrahim cewa su manzanni ne daga Allah, su ba mutane ba ne, mala'iku ne, an aiko su ne su je su halaka wane, su halaka al'ummar Annabi Lut. To don haka yanzu sun baro gidan Annabi Ibrahim, sun baro garin da Annabi Ibrahim yake, sun kama hanya sun tafi garin da Annabi Lut yake. Ko da suka je wurin Annabi Lut, Annabi Lut dama mun faɗa muku cewa mala'iku suna fitowa ne a siffa, suna iya kamanceceniya ko suna iya fitowa a siffar mutane, ko ba haka ba? Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mala'ika Jibril ya zo a surar wani kyakkyawan mutum ko? Hadisin Sayyidina Umar yake cewa wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iz tala alaina rajulun shadidu bayadu thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi min asari safari wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa Ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi fa qala ya Muhammad akhbirni anil Islam. Kun ga wannan mutumin da Sayyidina Umar yake ba da labari, ya ce wata rana muna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, istala alaina rajulun, kawai sai ga wani mutum ya zo mana, shadidu bayadu thiyabi, yana tufafin shi farare ne fat masu tsananin haske, shadidu sawadi sha'ari, gashinsa baki ne wulik, kaga alama ta mutum mai tsafta kyakkyawa kenan ko. La yura alaihi min asari safari, babu wani alama na gurbi da zaka iya ganewa ka ce wannan matafi ne, irin ƙura ko ka ga tufafin shi yayi ƙura yayi baki ta alamar yayo tafiya ne mai nisa, kai ka ce kawai yayi wanka ne daga ɗaki ya shigo nan, shine la yura alaihi min asari safar. Bayan haka kuma wala ya'rifuhu minna ahadun, duk cikin mu nan babu wanda ya san shi, duk cikin sahabban Annabi babu wanda ya san wannan mutumin. Hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, har ya zauna zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya jingina gwiwarsa da gwiwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ɗora tafin hannuwansa akan cinyoyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ya Muhammad akhbirni anil Islam. Bayan ya gama yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi, a ƙarshe sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa a tadri man sa'il, shin kun san waye wanda ya zo yana wannan tambayar? Tunda bayan ya gama tambayar kawai sai ya tashi, kawai sai ya tafi, sai aka neme shi aka rasa. Sun man talaka falabistu maliyan, inji Umar. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce ya Umar, ya kai Umar, a tadri man sa'il, shin ka san waye ya zo yake wannan tambayoyin? Sai na Umar ya ce Allahu wannan ɗin nan da kaga ya zo yana wannan tambayoyin to shine mala'ika Jibril. Atakum yu'allimukum dinakum, ya zo ne dan ya koya muku addininku, ya sanar da ku addininku. Kaga kenan wannan hadisin baro-baro ya nuna mana cewa mala'iku suna siffantuwa da siffar mutane su shigo cikin mutane. Ga hadisin cikin Riyadus Salihin, hadisin da mala'ika ya zo ma ainihin wasu mutane guda uku, da kuturu da makaho da mai zabaya ko kace mai kora. Waɗannan mutanen mala'ika ya zo musu a siffar ainihin mutum, ya zo musu me suke da buƙata. Wannan ya ce ni babu abin da nake buƙata kawai sai garken shanu kawai. Wannan ya ce sai garken raƙuma, wannan ya ce sai garken tumakai. Duk abin da kowa yake so na arziki aka ce nema. Wannan mala'ikan ya ce to falaka, an baka duk wannan abin da ka nema na dukiya an baka. Sai wannan garke garke na awaki, sai wannan kuturin ya zama attajirin mai kuɗi mai garke garke na raƙuma, sai wannan mai zabai ya zama attajirin mai kuɗi mai garke garke na ainihin shanu. Kowa da abin da aka bashi, suka zama masu kuɗi. Sai bayan wani lokaci sai shi wannan mala'ikan ya zo musu a wannan siffa irin siffarsu, sai ya zo ma kuturu a siffa irin ta mutum kuturu, sai ya zo sai ya same shi, saboda Allah ya yi nufin ya jarabta waɗannan mutanen guda uku ne, da kuturu da makaho da shi wannan mai cutar zabaya ɗin. Sai mala'ikan nan ya dawo bayan sun yi kuɗi, ana cikin hidima, an warkar da su, sun koma irin normal mutane, an zama masu kuɗi, ana ta hada-hada a fada kawai. Sai ga wannan mala'ika ya zo a matsayin kuturu, ana ta koran shi, ba za ka ga mai gida ba, 'yan shan miya, 'yan kore, ana ta koran shi. Ya ce shi dai da Allah a taimaka ya ga mai gida. Aka ba shi dama ya je ya ga mai gida. Yana zuwa ya ce ranka ya daɗe, na zo ne a taimaka mun, da ɗan hannun shi na kutare na Allah. Ya zo ya ce a taimaka mishi da sadaka. Ya ce kai tafi ka babu wuri, kai tafi ka babu wuri, kana kuturu za ka matso kusa da mu. Ya ce ɗan Allah ne a taimaka min, shi kuturu ne bai da kaza bai da kaza. Ya ce shi ina, shi ba zai taimake shi bai tafi ya ba shi wuri. Sai wannan kuturin sai ya ce ai kuwa kamar a baya na san cewa kamar kai ɗin nan ka taɓa samuwa da irin wannan cutar ta kuturta. Sai ce ni a ni ban taɓa haɗuwa da irin wannan cutar ba, kaza kaza kaza, ni tafi ka bani wuri kaza kaza kaza. Ya ce to in ko ka taɓa zama irin wannan mai wannan cutar, to Allah ya mai da kai yadda kake a baya.
Shikenan sai mala'ikan nan sai ya tafi, sai mutumin da ya tafi, shi bai san mala'ika ba ne, kuma shi ne mutumin da ya zo a farko a kyakkyawar siffa ya zo ya faɗa mishi. Shikenan kafin ka ce mai dukiya sai ta fara lalacewa, abubuwa suka fara rancaɓewa, komi yana zama ba yadda ake so ba, kawai sai cuta ta fara dawowa, kawai sai mutumin ka ya koma kutu. Allah ya jarabce shi. Sai wannan mutumin ya ƙara komawa zuwa wurin wannan mai cutar zabayar, shi ma a siffa irin ta wannan mai wannan cutar, ya ce masa da Allah ya zo neman taimako ne, ga shi ga shi bai san wannan ba, shi ba ruwan shi da taimako, kaza kaza kaza, ya roƙa ya roƙa yayyayi aka hana shi. Ya ce to shi kenan, amma sai na ga kai ma kamar a baya ka taɓa yin irin wannan cutar, ka taɓa kasancewa kamar mai irin wannan lalurar. Ya ce shi bai taɓa ba. Ya ce to idan ka taɓa, ina roƙon Allah ya mayar da kai yadda kake a baya. Shikenan sai ya tafi. A haka a haka a haka kawai sai ga shi ma abubuwa suka yi ta tawayewa, arziki ya yi baya, komi ya lalace, ya koma da wannan cutar. Bayan ya koma da wannan cutar, ana nan ana nan sai ga kuma wannan mala'ikan ya zo ma wurin wannan makahon. Da ya zo wurin wannan makahon sai yake ce masa, ya kai bawan Allah, tun da 'yan shan miya suka gan shi aka fara tattarewa, ce kai kai kai, ku dakata, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, zo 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 zo, ya aka yi? Ya ce wallahi sadaka nake nema, ina cikin wani yanayi. Ya ce kana cikin wani yanayi? Eh, me kake buƙata? Ya ce wallahi shi dai a taimaka mishi ɗan abin da zai ci abinci. Ya ce ka fi ƙarfin a baka ɗan abin da za ka ci abinci. Ya ce ka ga nan duk inda kake gani garke garke na tumakai ga baki ɗaya mallaki na ne, na wani kaina, ka bi daga farko har ƙarshe, duk abin da ranka ta biya, duk wani abu da ranka ta biya ka ji kana son shi ka bar shi, ban yafi maka ba. Abin da ka gani a nan ya yi maka, kawai ka je ka ɗauke shi. Ya ce ni nan da kake gani na taɓa kasancewa makawo irinka, talaka, ba ni da komi, Allah cikin falalarsa ya azurta ni, ya yi min kaza, ya yi min kaza, ya bani wannan dukiyar. Don haka la jazakallahu khaira, kada Allah ya saka maka da alkhairi idan ka rage mun wani abu a cikin abin da kake so a cikin wannan dukiyar tawa. Duk wani abu inda kana son shi ka bar shi, to kada Allah ya saka maka da alkhairi akan wannan abu. Shikenan ya ce masa to bari ka ji, kaji kaji ni ɗin nan da kake gani ba mutum ba ne, mala'ika ne, kuma ku uku ne haka ta faru da ku, Allah ne ya nufin ya jarabce ku. Wannan da ya zo muku wata rana lokaci kaza da lokaci kaza ya ce ka faɗi abin da kake so, ya ce ka faɗi, ka ce kana so Allah ya canja maka, ya dawo maka da ganin ka, ya baka dukiya iri kaza iri kaza, to ba kowa ba ne, ni ne. Ni ɗin nan kuma da kake gani mala'ika ne, Allah ya aiko ni dai in jarabta ku. Ku uku ɗin nan gabaki ɗaya biyun nan sun faɗi da jarabawa, kai kaɗai ne ka ci jarabawar da Allah ya yi muku. Shikenan kaga a wannan hadisi yana nuna mana cewa Allah Maɗaukakin sarki yana mala'iku suna iya rikiduwa su siffanti da siffa irin siffawa irin siffa ta mutane. Shi yasa a rayuwa la tahtakir man dunak, kada ka kuskura ka wulakantar da wannan da ba kai ba. Za a ga wani tsoho a jigace, kayan shi babu kyau, jikin shi sai a hankali, kai kana gani kai ga ka mai kaza, ga kuɗi, ga kaza, kila ma ka fito daga cikin AC, gidanka akwai AC, motarka akwai AC, office ɗinka akwai AC, kana cikin rayuwa ta hutu, baka san wata matsala ba. Ka ji cewa kai wannan mutumin bai ma isa wai ka miƙa hannu ku gaisa da shi ba. Kowa akwai baiwar da Allah ya mishi, baka san waye shi a wurin Allah ba. Ka girmama kowa duk yadda ka ga mutum. Manzon Allah a hadisi ya ce da yawa daga cikin mutane akwai mutanen da in sun zo inda ake taro ma, in aka gan su ma ture su za a yi, ba za ma a ba su su ƙaraso inda ƙofar da za a shiga wurin wannan taron ba, saboda yanayin jikinsu, saboda yanayin suturarsu, saboda yanayin talaucinsu. Amma a wurin Allah Maɗaukakin sarki suna da babban matsayi. Irin waɗannan mutanen ɗaya daga cikinsu lau aka sama alallahi la'abarra, da ɗaya daga cikinsu zai rantse da Allah ya ce wallahi Allah yau sai ka yi ruwa la'abarrahu, Allah sai ya barrantar da shi akan wannan rantsuwar. Yanzu ai ba damuna ba ce ko? To irin waɗannan mutanen da zai rantse ya ce Allah yanzu yanzun nan Ya Allah, sai ka kece da ruwa a garin Makarfi, ruwa nake so in ga garin Makarfi ta kece, sai Allah ya saukar da ruwan saboda matsayinsu a wurin Allah maɗaukakin sarki. Amma mu kuma a nan duniya ba ma musu ɗaukan wasu mutane masu matsayi. In ma suka zo wurin taro za a ture su, ba za a bar su su shiga ba. Amma a wurin Allah suna da matsayi. Don Allah ya nuna maka wannan duniyar ba a bakin komi take ba, kuma Allah in ya tashi lissafi ba da duniya yake lissafi ba. Allah in yana so ya nuna wane yana son shi, ba duniya yake bashi don ya nuna ma mutane cewa yana son shi ba. Allah in yana son mutum addini yake bashi, ba kuɗi ba. Da kuɗi ne alamar da ake gane wanda Allah yake so, to da babu kafiri mai kuɗi. Haka ne, duk waɗanda suka fi kowa kuɗi a duniya yawancinsu za ka ga kafirai ne, ba musulmai ba ne. Amma kuma Allah ya ba su don ya nuna, za a ga wani shahararren ɗan luwaɗi, wani shahararren mazinaci, wani shahararren ɗan ta'adda, wani shahararren kaza, amma sai ga Allah ya tara mushi kuɗi, ya ba shi dukiya makwako mai yawa. Kai kuma kaga kullum a masallacin SBB kai ne, kila ma kai ne limamin, ko kila kai ne ladani. Duk in aka zo tafsiri kana sahun farko, kila kai ne ma ɗan social media, kila kai ne mai yaɗawa, kai ne mai tura mutane, amma kai kullum sai kaga 100,000 nan sai wata rana ta buga ka da ƙasa, wata ran ka buga ta da ƙasa. Sai ka ce ya haka, ga wani shi tafsirin ma ba ruwan shi da shi, amma sai bishashe shi yake yi. To Allah yana so ya nuna maka shi abin da Allah yake nuna cewa wane mai matsayi ne a wurin shi ba kuɗi ba ne, ba duniya ba ce. Sai dai wanda Allah kuma ya ba ma duniya da lahira, to shi kuma Allah yana son shi so sosai, saboda zai ji daɗi tudu biyu. Suna cewa ma ajmala din wa duniya idza ijtama'a. Me ya kai wannan jin daɗi? Allah ya baka addini, ya baka duniya mana. Ga kuɗi kuma ga lahira, Allah ya gama maka komi. Ka ji daɗinka a duniya, ka je kuma kiyama ka ji daɗi. A duniya gida ga AC, mota ga AC, office ga AC. In za ka yi karatun Alƙur'anin ma ba masallacin SBB kake shigowa kai karatun ba, ƙaton falon ka kake zuwa. Ga wani tamfatsetsen center carpet wanda in aka taka shi ƙafa ka sai kusan rabi ta nutse, a kan shi za ka je ka zauna, ka ɗauko wata ƙatotuwar da duma a kan wannan carpet ɗin, a ɗauko wani ɗan abin aje Alƙur'ani ya aje shi nan, ga wani ɗan ruwan zafinka ya Kaka kuskura ka je kana ku ci a can ma ci a can, ku ci a nan ma ci a can. In ba kai wasa ba kai sai ka ci zero, baka ci a nan ɗin ba can ma ɗin baka ci ba. Shi kuma ka je ka gan shi can yana maka gwalo, saboda ya yi abin da ya dace da dukiyar shi. Sahabbai da suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kawo ƙara, su ba rashin kuɗi ne matsalar su ba, su kawai matsalar su ga waɗannan masu kuɗin suna yin abubuwan da ya kamata su su yi, amma su ba su da dama. Zahaba ahlul dusuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Ya manzon Allah, masu kuɗin nan fa duk sun tafi da lada fa. Yanzu kawai sai ka zo ga SBB, mu ga mun zo duk muna ta tafsiri, muna ta kaza, muna ta kaza. An gane ko? An zo an yi karatu, wannan yayi kaza, amma sai aka zo buɗe baki kawai sai SBB ya roba kunu, sai zo sai ya aje roba abinci, sai zo ya aje dabino, ya aje katuwar leda fiye wata shi kadai. Sai aka ce wai duk ladan da muka samu wannan ranar da muka sha tun daga fitowar alfijir har zuwa yanzu, duk wanda SBB ya bashi wannan dabinan da wannan kunun da wannan abincin da ya ci, Allah zai kwashe kwatankwacin wannan ladan gabaki ɗaya ba tare da ya tauye daidai da lada guda ɗaya ba, sai ya ɗauko, sai a ce kwatankwacin ladan da aka baka na wannan azumin, kai ma SBB da ka shayar da shi ya yi buɗe baki, kai ma gabaki ɗaya wannan ladan da aka bashi an baka. Dan girman Allah, ga waɗanda suka san darajar lada ba za su kai ƙara ba? Sai sahabbai suka haka suka ce, zahaba ahlud dusuri bil ujuri, ya Rasulullahi, masu kuɗi sun tafi da lada. In an zo sallar nan fa da su zami sallar. Dan tafsirin ma ba zai bar talakawa su zo su ji ba, gashi can a gefe ya makale yana saurara. Kaga ku da kuka zo kun ji tafsirin, an ba ku ladan tafsiri. Shi kuma ya ajiye ofisin shi da kasuwanci, ya zo yana ya zauna yana jin tafsiri. Ladan da aka baku an bashi, kuma ya ɗibo kuɗi ya ciyar da mutane, an kwashe kwatankwacin ladan da aka baku na azumi na dukkan mutanen da ya ciyar an bashi. Dan Allah ba za ka kai ƙara ba? Za ka ce kai a raban nan anya. Sahabbai suka kawo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, to kuma ai Allah ya sanya muku abubuwan da za ku samu lada. Fi kulli tasbihatin sadaqa wa takbiratin sadaqa wa tahlilatin sadaqa. Duk sallar a tasbihi da za ku yi, da takbiri da tahmidi da kabbara duk da za ku yi sadaka ce. Sai suka ce to alhamdulillah. Su dama ba burin su wai su yi kuɗin ba, a'a, burin su su samu ladan su ma kawai su tara. Kawai sai suka koma kawai suna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Su ko masu kuɗi sai suka ji a talakawan tafi ga wata zikiri can suna yi, kawai su ma sai suka kama subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. A'a kai, an samu matsala fa. Talakawa sai ga ba za su iya jurewa ba, to dan wannan din ma da aka ba mu shi ma sai kun zo kan shi. Suka koma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, mun faje wannan liket din da ka ba mu, shi ma wallahi masu kuɗin nan sun zo sun kama sai suke. Manzo Allah ya shiru ya ce, to zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah, yana ba da ita ga wanda ya so. Da haka idan Allah ya bama mutum dukiya, falala ce ta Allah ya bashi dan ya nemi aljanna. In ya ga dama ya samu, in ya ga dama ya rasa. Ana siyan aljanna da kuɗi. Su Sayyidina Usman kuɗi suka sa suka siyi aljanna. Su Sayyidina Abubakar kuɗi suka sa suka siyi aljanna. Su Sayyidina Umar kuɗi suka sa suka sai aljanna. Abdurrahman bin Auf kuɗi suka sa suka sai aljanna. Don haka duk mai so ya je aljanna, kuɗi ake sawa a sai aljanna. To don haka mala'iku suna siffantuwa da irin siffa ta mutane. La tahtaqir man dunak, kada ka wulakantar da duk wani da ba kai ba. Zai iya yiwuwa mutum ne mai matsayi a wurin Allah, kai kawai ka gan shi wani raka-raka, ka gan shi kawai wurin da ake rabon abinci ana turereniya da shi wurin samun kunu na sadaka, sai ka ɗauke shi wulaƙantacce, amma baka sani ba yana da matsayi a wurin Allah. Wannan mutumin da zai ɗaga hannu ya ce, ya Allah, duk mutanen Makarfi ka kashe su a yau ɗin nan, ba wanda zai kwana a garin Makarfi sai Allah ya kashe su. Shine lau aqsama ala Allah la abarra, da zai rantsuwa da Allah sai Allah ya barrantar da shi akan wannan rantsuwar. Su irin waɗannan mutanen in za su yi addu'a ba ɗaga hannu su ce ya Allah ka ba mu kaza ba, Allah wallahi kai mun kaza, kuma Allah zai yi. To akwai su a cikin al'umma. Don haka duk yadda ka ga mutum, kada ka wulaƙanta shi, kada ka ci mutuncinsa, kada ka ci zarafinsa, ko yana yaro a shagonka, ko yana ɗa a wurinka, ko yana mai rauni, kai Allah ya maka sura mai ƙarfi, ko kana soja ka haɗu da ainihin wanda yake civilian, ko kana mai kaki ɗan sanda, ko kana mai kaza, yau wani ya faɗo wurinka sai yadda ka ga dama da shi, ko kana lecturer ainihin ɗalibai sai yadda ka ga dama saboda kai ne mai ba da maki, ka ji mutum ya ce in na ga dama ka wuce ka wuce, in na ga dama ba za ka wuce ba za ka wuce ba. Ko kana wani babban ofis a Kaduna, ko kana wani babban ofis a Abuja, a zo ana neman ka sa hannu, fayil ya yi sati guda ya wata guda, kawai sa hannunka ake nema kai ka kasa yi, saboda tsabar kai Allah ya baka duniya, ko saboda tsabar kai baka ainihin baka mutunta, kana ganin wane bai isa ba, to baka san wannan matsayinsa a wurin Allah ba. Mala'iku suna iya rikida su zama siffar mutane, su zo cikin mutane su yi wani abu. Da haka waɗannan manzannin da suka zo wurin wa, suka zo wurin Annabi Ibrahim, sun zo ne a siffar mutane, sai suka kamo hanya za su zo zuwa wurin wa, zuwa wurin Annabi Lut. Shine Allah yake ba mu labari sun kamo hanya. Walamma ja'at rusuluna Lutan si bihim, yayin da su waɗannan mala'ikun suka kamo hanya suka zo zuwa gawa, zuwa ga alƙaryar Annabi Lut. Suna zuwa, Annabi Lut ya ga yayi baƙi, manya-manyan baƙi. Si abihim, sai ran shi ya ɓaci. An gane, sai ya ji babu daɗi. Me yasa ya ji babu daɗi? Wa daqa bihim zar'a, ainihin zuciyarsa ta yi ƙunci, ran shi ya yi ƙunci. Saboda me? Kai har ya ce wa qala hadha yawmun asib, yau rana ce mawuyaciya a gare ni, rana ce mai wahala a gare ni. Me yasa Annabi Lut? Saboda Annabi Lut yana ganin yayi baƙi masu karamci, masu girma. Yau ga mutanensa, in suka fahimci waɗannan baƙin sun zo wurinsa, to za su zo su ci masa mutunci, su ci masa zarafi a gaban waɗannan mutanen, domin mutanensa su 'yan luwaɗi ne. Idan suka ga waɗannan mutanen, to za su zo su ce za su yi fasikanci, za su yi luwaɗi da su. To shi kuma wannan abin sai ya tayan masa da hankali, shine hankalinsa ya tashi, ransa ya yi kunci. Annabi Lutu ya rasa inda zai sa kanshi. Shine wa baqa bi si abihim wa baqa bihim zar'a wa qala hadha yawmun asib. Ana cikin wannan yanayi, ilaiko abin da Annabi Lutu ya guda sai gashi ta faru. Waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, kawai sai ga mutanensa sun zo masa, har labari ya zo, ai ga wasu mutane nan sun zo, kyawawa sun zo wurin Annabi Lutu, suna nan a gidansa sun zo, yayi wasu baki. Shine waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilai, suka taho suna gaggawa zuwa gare shi. Kowa yana ƙoƙarin wanne zai samu, kowa yana so wanne zai ɗauka, za a raba, saboda ta'addancin waɗannan mutanen. Allah ya ce wa min qabl, su ɗin nan sun kasance kafin wannan lokacin dama kanu ya'maluna sayyi'at, sun kasance suna aikata mummunan aiki, shine wannan luwaɗin. Sai Annabi Lut ya ce, ƙala, sai ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, ha'ula'i banati hunna atharu lakum. Sai Annabi Lut ya zo ya kira mutanen, sai ya ce, ya ku mutane na, ha'ula'i banati, ga waɗannan ga ƴaƴana. Annabi Lut ya nuna ƴaƴan shi da ya haifa mata, ya ce don Allah ga su, ku zo ku aura. Hunna atharu lakum, su suka fi tsarki a gare ku, ku zo na baku, ku zo ku aura in aura muku da su. Ko kuma ku zo ga ‘ya'yana mata, sauran al'umma mata da suke gari, ku zo ku aure su. Ha'ula'i banati, ga ‘ya'yana mata, ku zo ku aura. Hunna atharu lakum, su suka fi tsarki, suka fi zama tsarki, suka fi zama halal a gare ku. Ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha. Annabi Lut ya ce, ya ku mutane na, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni fi dhaifi, kada ku wulaƙanta ni, kada ku kunyatar da ni, fi dhaifi, a gaban baƙina. Ku ji tsoron Allah, kada ku kunyatar da ni a gaban baƙina. Alaysa minkum rajulun rashid. Annabi Lut yayi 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 wa'azin, ina ba su damu ba. Annabi Lut ya ce, wai alaysa minkum rajulun rashid? Yayi yayi ya hana su, so ka ƙi hannuwa. Ya ce to ku zo ga ‘ya'yana, na yadda ku zo ku aura. Nan ma suka ƙi aura. A wata aya ta ce, suka ce laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka lata'lamu ma nurid. Kai ka san ba mu da wani abu, ko da yake ba mu zo kan ayar ba. Annabi Lut ya ce alaysa minkum rajulun rashid, shin yanzu cikin ku wai babu wani mutum wanda yake shiryayye mai hankali da zai fahimci abin da nake faɗa mishi? Sai Allah ya ce mi?
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Qalu, sai suka ce, ya kai Lutu, laqad alimta ma lana fi banatika min haqq. Kai ka sani ba mu da wata buƙata, ba mu da wani haƙƙi, ba wata buƙata, ba mu da wani haƙƙi na sha'awa ga 'ya'yanka, ba ma buƙatar mata. Ma lana fi banatika min haqq wa innaka lata'lamu ma nurid. Tabbas kai ɗin nan kai ka san abin da muke so, mu ba mata muke so ba, mata ne a gaban mu ba. Wa innaka lata'lamu ma nurid. Ka ji tashin hankali ma. Sai ya ce me?
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Ƙala, sai Annabi Lutu ya ce, lau anna li bikum quwwa. Kai, Ina ma a ce ina da ƙarfi, ina ma a ce ina da wani ƙarfi, law anna li bikum quwwa aw awi ila rukunin shadid, ko ina da wani ginshiki, wani madogara da zan iya zuwa in dogara da shi, ko wani dangi ko wani family da za su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe da ni mu haɗu su bani kariya akan ku in zo in yaƙe ku. Ina ma a ce ina da wannan damar da ba zan iya bari ku cima waɗannan baƙin nawa mutunci ba. Ina ma a ce ni ina da ƙarfi, ko ina da wasu mutane, ko ina da majingina, ko ina da wasu mutane da za su zo su taimake ni akan wannan abin. Saboda Annabi Lutu hankalinsa ya tashi a gaban baƙinsa. Sai Allah ya ce me?
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa sai suka ce ƙalu, sai su waɗannan baƙin nasa da suka zo sai suka ce ya Lut, ya kai Lut, ya kai annabin Allah Lut, inna rusulu rabbika, kakka damu, mu ɗinnan da kake gani manzannin Ubangijinka ne, mu mala'iku ne daga wurin Allah muka zo, ka kwantar da hankalinka, lai yasilu ilaika, ba za su iya kawowa ma zuwa gare ka ba, kakka damu kawai. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, dama mu abin da ya kawo mu kenan, mun zo mu halakar da su ne. Fa asri bi ahlika, da haka yanzu ka tashi cikin dare, bi qit'in min al-layl, cikin wani yanki na dare, ka tashi, ka tashi iyalanka da waɗanda suka yi imani da kai duka kwashe su ka bar gari. Wala yaltafit minkum ahad, sharaɗin da aka baku shine kar guda ɗaya waigo ya juyo baya haka ya kallo bayansa. Kawai in kuka kama hanyar fita da garin kawai ku kama, kan wani ya waiwayi, kan wani ya waigo baya. Wala yaltafit minkum ahadun, Allah ya ce illa imra'atak, waɗanda kawai ba za a tsiratar ba, waɗanda ba za ka ɗauka ba, illa imra'ataka, ita ce matarka a cikin iyalanka, ko ita ce kawai ba za a ɗauka ba. Me yasa? Innahu musibuha ma asabahum, domin ita ɗin nan da kake gani to abin nan fa da zai shafe su to sai ya shafe ta, saboda ita tana cikin su. Ai Allah ya ba mu labari, ai bata yi imani ba ko? Allah ya ce daraballahu mathalan.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا الصالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Me za a ce da su? Allah Maɗaukakin sarki yake cewa daraballahu mathalan, Allah ya buga wani misali, lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Ga lillazina kafaru, waɗanda suka kafurta, imra'ata nuhin ita ce matar annabi Nuhu, wa imra'ata lut da matar annabi Lutu. Kun ga Allah ya ambatan mana matan annabawa guda biyu. Akwai matar annabi Nuhu bata yi imani da shi ba, akwai matar annabi Lutu bata yi imani da shi ba. A gobe alkiyama za a ce da su me? Waƙila dukhulan nara ma'ad dakhilina, ku shiga wuta tare da masu shiga, kuma 'yan wuta ne. Matan annabawan Allah fa, matar annabin Allah, Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani ya ce mana matan annabuwa ne ‘yar wuta ce. Don girman Allah, wane ne kake tunanin wai saboda matsayinka da dangantakarka da shi, wai za a ce saboda matsayin shi a wurin Allah wannan dangantakar taka da shi ta amfane ka? Babu shi.
Idan har annabin Allah ba zai iya tseratar da matar shi ba daga wuta, Allah ya ba mu labari a Alƙur'ani ya ce ‘yan wuta ce kuma wuta za ta shiga. Waye kake tunanin ya girman shehin ka ya kai girma da wai in ka riƙe shi shi zai kai ka aljanna? Babu shi. Addini nan fa guda ɗaya ne. Ƙur'anin nan babu wani ƙur'ani da muke karantawa ba shi ba. Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Kuma ya ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayrillah.
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, shin ba za ku rinka tadabburi na alqur'ani ba? Ai dalilin saukar da alqur'anin kenan don ku yi tadabburi akan kissoshi da labarai da abubuwa da umarni da alqur'ani yake bayarwa, don ku yi tadabburi, ku ga me ke faruwa, ku yi tuntuntuni a cikinsa. Ai shi alqur'ani an saukar da shi ne don a yi tadabburi. Wannan tadabburin shi zai baka cewa kai tun da haka za ya faru da kaza, to mu ma in muka yi kaza kaza zai iya faruwa da mu. Ba yanzu Allah ya ba mu labari ya halakar da wata al'umma ba, kuma Allah ya ce wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Ai tadabburi ne. To wa'incan al'ummar ga abin da suka yi, kuma Allah ya ce wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Azzalimai irin waccan azabar ba nesa take da su ba, tana kusa. In suka yi irin aikin wancan aikin, su ma hakan za ta iya shafar su. To ai tadabburi na alqur'ani shi zai baka damar waɗannan tuntuntunin haka gane in dai haka ya faru da wane. Annabi Nuhu annabin Allah ne, annabi Nuhu manzan Allah ne, annabi Nuhu yana cikin ulul azmi minar rusuli, wasu zaɓaɓɓun manzanni waɗanda suka fi kowanne matsayi a duniya guda biyar. A duk manzannin da Allah ya aiko, babu manzanni masu matsayi kamar su su biyar ɗin nan. To annabi Nuhu yana cikinsu. Annabi Nuhu yana cikinsu. Amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce matarsa da ɗansa dukkaninsu ‘yan wuta ne. Ga kuma annabi Lutu a wannan isar Allah ya ce mana illam ra'ataka, magana fa Allah yake yi da shi, mala'iku ne suke faɗa ma annabin Allah direct a gaban shi cewa yanzu ka tashi ka bar gari, za a halakar da wannan garin, ka ɗibi iyalanka gaba ɗaya amma ban da matarka, illam ra'ataka. Ba wata alfarma a wurin Allah, shi Allah bai da alfarma. Kawai kayi kayi, ba kai ba ba kai ba, shi Allah ba ruwan shi. Da Allah na da alfarma da wannan addinin ma ba namu ba ne ma. Da ba mu za mu kusa da ba za mu kusa da addinin ba. Amma shi kuma Allah sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Allah ba ruwan shi da janka, kai fari ne, kai balarabe ne, kai baƙuraishe ne. Allah ya ce ko kai baƙuraishe ne, ɗan ƙabilar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idan baka bi Allah ba, wancan ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ma ɗan jihar Kaduna, ɗan jihar Kaduna ma ɗan Makarfi, ɗan Makarfin ma ɗan Tudun Wada. In ka zo ka bi
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
sannan waye wani matsayi. Don haka ko a Tudun Wada kake, ka fi kowa tsoron Allah, ka fi baƙuraishen da ke garin Makka ko yake Madina, ka fi shi jin tsoron Allah, kai ka fi shi matsayi a wurin Allah. Allah ba ruwan shi, dangantaka ko nasaba ba ta amfani a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Yi addini ka samu tsira a wurin Allah kawai. Idan har annabi zai kalli Fatima ‘yarsa wadda yake bala'in ƙauna ya ce ya Fatimatu bintu Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam, ya ke Fatima tsiyar Muhammad, salini ma shi'ti min mali, Zo ki tambaye ni duk dukiyar da yake so a kuɗi na, duk abin da yake so zo ki tambaye ni in baki. Amma maganar lahira, maganar hisabi, maganar aljanna, ki yi addini ki je ki samu tsira a wurin Allah. La uguni anki min Allah shay'a, ni ɗin nan ba zan iya amfana miki komai a wurin Allah ba. Annabi zai kalli yarsa Fatima ya faɗa mata wannan. Don Allah wa kake tunani wai kawai in ka riƙe shi shikenan kai ka tsira? Duk wanda ya zo maka da wani abu ba irin na Annabi Muhammadu ba, ƙyale mishi. Ka ce mishi ko ban bi ka ba zan je aljanna in na bi Annabi Muhammadu, shikenan. Ko waye shi, ko mai matsayinsa. Ka kafa masa hujja ka ce an yi lokacin da ba ka, kuma waɗanda suka yi ibada ba da kai ba, kuma yanzu kai ɗinnan Ƙur'ani ya ba mu shaidan 'yan aljanna ne. To don haka ko ban bi ka ba, in na bi irin abin da waɗancan na bayan suka bi zan tafi aljannar. Aljanna ba ta kowa ba ce, aljanna ta Allah ce. Kuma ba mai ba da aljanna sai mai aljanna. Allah ya saka wa Malam Rufa'i Ashara da alheri. Jiya muna sallah na ji shi yana ta magana akan wannan batun. Ya ce masu zuwa suna cewa sun raba muku aljanna ƙarya ne. Ya ce ba mai ba da aljanna sai mai aljanna. Da kunne na ina jin yana wannan karatun. Malam Rufa'i, Malam Rufa'i Ashara, Allah ya saka mushi da alkhairi. Ya ce ba mai ba da aljanna sai mai aljanna. Haka duk wanda zai zo ya ce muku ya ba ku aljanna, ko in kuka bi shi kun tafi aljanna, ko kaza ko kaza, ku aje wannan batu. Aljanna ta Allah ce, ko ba wanda ya kai matsayin da zai iya siyan aljanna. Ballantana ya ce yana da filoti 100 by 100 guda 700 a cikin aljanna, ba wanda ya isa. Daidai da mindil, an san mindil ko? Hankacif da ɗan aljanna, inda ɗan aljanna yake, hankacif ɗin ɗan aljanna da za a tara duniya da abin da ke cikinta bai isa ya sai hankacif na ɗan aljanna ba. Duniya da abin da ke cikinta. Ina ɗan mayafi da matar aljanna take sawa ta lulluɓe ɗan gashinta. Ba mata in suka ci kwalliya suna sa ɗan gyale ba, musamman irin masu gashi, don a nuna yana ta ɗan wani zamewa ana jawo shi, ɗan gyale ana rufewa don a nuna muku akwai gashi. Sai a wani sa yana zamewa, a ɗaura ɗan kwalin mana ba zai tsaya ba, amma sai a bar shi na wani zamewa ana wani ƙara dawowa da shi, wai dai a nuna maka style ɗin ɗinki ko a nuna maka cewa akwai gashi. To irin wannan ɗan mayafin da matar aljanna take ɗorawa a kanta, manzon Allah ya ce da za a tara duniya da abin da ke cikinta bai isa ya siya ba. Wala nasifu ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Duk duniya da abin da ke cikinta bai isa ya siya ɗan kwali gele da matar aljanna za ta ɗora ta rufe gashinta ba. Irin wannan aljannan mai tsada, wai shine wani zai zo ya ce maka wai yayi maka alkawari sai dai in ba a mutu ba, kawai in an je ka kira ni. Ai ka yaudari kanka malam. Malam, ka yi addini ba ruwanka da kowa, kai dai yi ƙoƙari ka ga ka irin na Annabi Muhammadu, ka yi zanto shi ka riƙe, shi ka fi so. Kakka yadda soyayyar wani malami ko wani shehi ko wani kaza ko wani kaza, ka ji soyayyarsa ta gota ko ta kusa da ta annabi. Kakka yadda ko kusa kar ta kai. Duk wanda zaka so ya zanto in ma san shi zaka yi, ka so shi don Allah, saboda yana son Allah, yana son manzon Allah. Amma duk soyayya da zaka yi mishi kar ta kai rabin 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 kwatan kwatan kwatan, ban ma san ya zan ce ba, ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ka tsira. To gashi annabin Allah, mala'iku sun zo wurinsa suna faɗa masa illam ra'ataka, sai fa matarka, innahu musibuha ma asabahum, domin abin da zai shafe su sai ya shafi ita wannan matar taka. Ba ruwan Allah. To ina ruwan Allah malam? Ga fa Annabi Nuhu da muka karanta, ka duba soyayya ta tsakanin ɗa da uba. Gashi yana cikin jirgin ruwa kuma ya san umarnin Allah ne, in Allah ya zo da umarninsa baya ƙarya, sai abin nan ya faru. Allah ya ce sai ya halakar da duniyan nan da wannan ruwan tufanan, komi sai ya mutu. Kuma ya tabbatar da cewa babu abin da zai tsira sai abin da suke wannan jirgin nashi. Ya kira ɗan shi ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirina. Amma ina ba zai zo ba. Kuma Allah maɗaukakin sarki, Annabi Nuhun ya kira shi, ya kira Allah Allah ya ce kai ya Nuhu dakata, innahu laysa min ahlika, baya cikin iyalanka, ba ruwana inji Allah. Kan ma ka ƙara min irin wannan tambayar inji Allah. Wai me dalili? Innahu amalun ghairu salih. Shi fa bai yi aiki irin na mutanen ƙwarai ba, kasancewar shi ɗanka ba zai amfane shi da komi ba. Innahu amalun ghairu salih. Allah ya ce fala tasalni ma laysa laka bihi ilm. Duk abin da nazartar da wani hukunci kaka ƙara min tambaya akan abin da baka da ilimi akan shi. Da haka ya ku bayan Allah, mutum ya dage yayi addini tsakanin shi ga Allah dan ya samu tsira a gobe alkiyama. Ba wanda zai iya yi maka wata alfarma a gobe alkiyama, kuma ba wanda wai idan baka bi shi ba za a ce wai baka tsira ba, babu shi. Mutum ɗaya ne, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In ka riƙe shi ka saki kowa, wallahi ka tsira. In dai ka riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka saki kowa, wallahi ka tsira. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce innahu musibuha ma asabahum. Lalle abin da zai samu waɗannan mutanen sai ya same ta. Allah ya ce to ga notice ɗin da aka ba su. Su wa'incan an ba su kwana 3 ko? An ce tamatta'u fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghayru makdhub. Su kuma waɗannan sai aka ba su notice zuwa asuba, inna maw'idahum as-subh. Kai wannan an ba su short notice. An ba da short notice malam. Maw'idahum as-subh, daga yanzu kawai zuwa asuba shine notice din su. Su yi duk abin da za su yi daga nan zuwa asuba ne. Alaysa as-subhu biqarib. Allah madaukakin sarki yace wa huwa maw'idun qarib, ai wani lokaci ne mai kusa. Wasu malamai suka ce kamar Annabi Lutu saboda daɗin da ya ji sai ya ji to me yasa ma ba yanzu ba kawai a halakar da su kawai, why not yanzu kawai, yanzu yanzu nan kawai. Eh mana to ai ka san wato a annabawan Allah ba mai haƙuri da ƙauna da mutum yake ma al'ummarsa irin ƙaunar da Annabi Muhammadu yake ma mutanensa malam. Kaga Annabi Nuhu da yayi wa'azi yayi wa'azi yayi wa'azi ya buga ya buga suka ƙi, sai da ya shekara 1000 yana wa'azi. Wasu ka ce 1000 ba 50, wasu ka ce 1000 illa 50 aman ashaha murtahan. Ai 50 aman ɗin nan su ne kawai shekara 50 ne kawai yi su cikin jin daɗi, shine bayan ruwan tufana, bayan Allah ya halakar da duniya. Suka ce shekara 1000 yayi yana wa'azi amma ba su yi imani ba. Da ya ji bala'i ya ji zafin ya kai zafi, me ya ce? Wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Me zai faru?
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Sannan
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
kafirai ba. Da Annabi Nuhu yayi wa'azin yayi wa'azin yayi wa'azin sai ya ce ya Ubangiji, da ya ga sun isa ya ce ya Ubangiji la tazar alal ardi min al kafirin da gyara. Ya Allah duk duniyan nan kaka bar gida ɗaya na kafiri, dukkan halaka su ya Allah. Innaka in tazarhum, ya Allah wa'innan da kake gani kafiran, in tazarhum in ka basu yudillu ibadaka, ya Allah wallahi za su fatar da bayinka ne. Wala yalidu illa fajiran kafara, ba wanda suke haifa sai fajiri sai kafiri, ya Allah dukkan halaka su kawai. Sai Annabi Nuhu ya ce rabbi gifirli, ya Ubangiji ka gafarta mini shi kadai. Da shi da wa waliman dakhala baitiya mu'minan, da wanda ya shiga gidana yana mai imani, walil mu'minina wal mu'minat, da mu'minai maza da mu'minai mata, ya Ubangiji ka gafarta musu. To shi ma wannan sai gashi sai ya zo sai yana murna. Can matar Annabi Ibrahim tana tsaye ta laɓe, tana jin an ce ursilna ila qaumi Lut, za mu je mu halaka su. Tana tsaye Qa'imatun, Allah ya ce fa dhahikat, sai ta yi dariya, ta yi murna an za a halaka mutanen Annabi Lutu. Allah ya ce fa basharnaha bi Ishaq, sai muka yi musu bishara, muka yi mata bishara da cewa za ta haifi ɗa Ishaq. Haka ne? Duk wani annabi, ga Annabi Musa da Annabi Haruna da suka sha wahala, suka ji bala'i, Fir'auna ya gana musu azaba, ya ɗanɗana musu kuɗa. Haba, sai ga Annabi Musa ya ɗaga hannu, Annabi Haruna shi ma yana amin.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Kun ga da Fir'auna da Annabi Musa da ainihin Fir'auna da Annabi Haruna suka ji wahala, sai suka fara addu'a, ya Ubangiji, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Ya Ubangiji, kai ka ba ma Fir'auna da shi da mutanensa da 'yan majalisunsa kuɗi da ƙawa a rayuwarsa ta duniya. Ya Ubangiji, ka ba su don su ɓatar da bayinka ne, ya Allah, suna ɓatar da bayinka. Ya Ubangiji, ka tauye dukiyar, ya Ubangiji, ka ƙarar da ita, ya Ubangiji, kan ma ka ba su yin imani, ko da sun so su yi imanin, ya Allah, kakka ba su dama su yi imanin saboda bala'i. Fala yu'minu, kar su yi imani ya Allah, hatta yarawul azabal alim, har sai sun ga azabar ta zo mai raɗaɗi, ta zo musu tukunna, sannan su ce za su yi imani. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba?
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Allah ya ce wannan ce addu'a taku da kai da ɗan uwanka Annabi Haruna. Allah ya ce to na karɓa. Qad ujibat da'watu kuma fastaqima, ku dai kawai ku ci gaba, ku je ku ci gaba da wa'azinku. Kuma ilai hakan ta faru, Fir'aunan bai yi imani ba, jama'an nasa ba su yi imani ba, har sai da bala'i, sai da ya ga mutuwa baro-baro, ya ga Allah ya ce ruwa haɗe, a lokacin ne yake cewa amantu billazi amanat annahu la ilaha.
قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Wa ana minal Ikon Allah, shikenan sai Allah ya ce to ba damuwa, kai Annabi Musa na karɓi addu'arka. Ana zuwa sai da aka shiga ruwa, Allah ya sa ruwa ya haɗe, sai ga Fir'auna ya fito yana amantu, ya Ubangiji na yi imani annahu, cewa babu fa babu abun bautawa da gaskiya illa allazi amanat bihi banu, sai wannan Allah nan da banu Isra'ila suka yi imani, wa ana minal muslimin, ya Allah na musulunta. Kaga sai da azaba mai raɗaɗin ta zo ma Fir'auna sannan me? Sannan ya yi imani, sannan ya musulunta. To Annabi Musa su suka yi addu'a, ya Allah kai musu haka ya Allah. Amma shi Annabi Muhammadu da bala'i yayi bala'i, aka zo koran shi aka yi daga garin shi, da bala'i yayi bala'i zuwa aka yi za a kashe shi, aka samu Sayyidina Aliyu. Da bala'i yayi bala'i, hijira ya bar garin, yana tafiya cikin dare kilomita wurin 100 nawa, haka ya kama hanya yana tafiya cikin dare, da rana ya ɓoye, cikin dare ya tafiya, da rana ya ɓoye, ya nemi ɗan rako an bi shi. Duk wanda ya kawo kan Annabi Muhammadu ga gaggwaɓar kyauta da aka yi masa a garin Makka. Haka ya tashi ya tafi garin Ta'if, ya je yana wa'azi, ana jifan shi, ana jifan shi, jini na zuba, ainihin takalminsa na cika da ainihin mene, yana cika da jini. Allah ya turo da mala'ika ya ce yaya, me kake buƙata ya kai Muhammad? Allah daga saman bakwai yana kishin annabinsa, bai yadda a yi ma annabinsa haka ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a'a, ban yadda a halakar da al'ummata ba, a basu duk wannan abin da suka min ba su san ni ba ne ya Allah, da sun san ni, da sun san ko ni waye, ba za su mun haka ba.
Ya Allah, a ƙyale su, ƙila a cikin waɗannan al'ummar a cikinsu, ya Allah, ƙila za a iya haifan mai sallah guda ɗaya a cikinsu. Guda ɗaya. In aka haifi mai sallah guda ɗaya, alhamdulillah ya Allah. Rahmatan lil alamin ƙwarai. Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma kaga shi wannan annabin Allah sai ya ce alaysa subhu bi qarib, ya Allah, sai asuba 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 asuba, ya Allah, ai ta yi nisa, ai yanzu kawai a tafi da su kawai su je su fara ɗanɗanawa su ga abin da nake faɗa musu. Eh, sharp sharp kawai, yanzu kawai a gama da su. Aka ce alaysa subhu bi qarib, yanzu ita asubar ba kusa bace, ai ita mata kusa ce, ka kwantar da hankalinka. Shikenan suka kama hanya. Ina tunanin a nan za mu dakata insha Allah, zuwa gobe za mu ji ya aka kare wurin halakar da su. Eh, ya ce kashi subhanallahi. An nuna min akwai tambayoyi da aka rubuta. Idan suna da yawa to tsarin amsa su sai ya zama sai mu rinka farawa da su. To guda biyu, to a karanta mana su mu ji.
To na farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sa Allah ya ji kan iyayen malam, Allah ya saka.
Gashi. Ta fito?
Tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan iyayen malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya amshi ibadun mu, amin. Malam, ina da tambaya, menene hukuncin zikiri ko istighfari a zuciya ba tare da bakin mutum ya yi motsi ba? A sha ruwa lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashe akwai a gabana ko? Eh, zikiri, malamai suka ce yin zikiri da a cikin zuciya, suka ce kamar ba faɗi ba ne. Alal aƙalla ana buƙatar bakinka ya motsa, taharruku shafatain ɗin nan, a ga bakinka yana motsawa, kar mutum ya shiru. A'a, a ga bakinka yana motsawa, ya zanto ka shagaltu da wannan abin. In kai shiru zai zama kamar tunani ne. Wannan dalilin wasu malaman suka ce hatta karatun Fatiha na sallah dole sai mutum ya rinka harraka ainihin bakinsa da ake yi karatu na sirri, kamar Fatiha da sura da ake yi a waɗannan salloli a zahar, la'asar, da kuma raka'o'i biyu na ƙarshe na isha'i da raka'a ƙarshe ta magriba. Ko aka ce wannan karatun da ake na sirri ana buƙatar mutum ya rinka harraka shafatai, saboda in yayi shiru zai zama kamar tunani yake yi, shi kuma tunani ba aiki ba ne. Dole ya zanto mutum yana harraka waɗannan ainihin bakin nasa. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, astaghfirullah, astaghfirullah. Haka ake so a ji. An gane ko? Wallahu alam.
Tambaya na biyu ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya yi dogon jawabi gaskiya dai abin da na fahimta a tambayar nashi shine ya ce malam yana da aboki ne, sai abokin ya kira shi da akan ya bashi kin ɗakinsa. To kuma zai zo da budurwar shi. To a fahimtar shi yana tunanin abokin zai kawo ita ma budurwar nashi ne saboda zina. To sai ya hana shi kin. Daga ƙarshe sai ya tafi gidan, da ya tafi gidan sai ya tadda su. Amma buɗe ɗakin har dai kawai dai ina tunanin Sun shiga.
Sun shiga.
To menene hukuncinsa?
A to ai shi yayi iya abin da zai iya yi ko? Ai bai ba da kiɗin ba ko? To shi yayi wannan abin da zai iya yi na ƙoƙarin ya daƙile wannan barnak. Eh, yayi abin da zai iya yi. Su kuma wancan su suka je suka yi, wala taziru waziratun wizra ukhra. Amma duk yadda mutum zai yi, in ya ga za a yi barna, yayi iya bakin ƙoƙarin shi ya hana. Duk abin da za ka yi na kaga an ka hana wannan abin. Idan da ya ba da ki ɗin nan, to in ba sa'a ba duk zunubin da aka lafta musu sai an lafta mishi. Ila shi ya ba su nema ya taho masallacin SBB kar sauraron tafsiri, can kuma ya ba su kuma ya san me za a yi. To yana nan yana tafsiri, nan kuma ana can ana rubuta mishi zunubi. Kaga akwai matsala. Da haka duk inda ake wani mummunan aiki ko wani laifi, mutum ya yi baya kuma ya iya bakin ƙoƙarin shi kai ya ba da gudunmawa wurin aikata wannan laifin. An gane ko? Saboda shi ne kawai za ka tsira. Sannan kuma duk mutumin da ka san irin wannan shi ne aikin shi, to abota da shi ka yi haƙuri. Don ita dangantaka ta duniya Ita dangantaka tana amfani ne kawai a nan duniya, ba abin da zai iya amfana maka da shi. Kakai tunani yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana karewa ne a iya nan duniya. Da ka kai iya bakin ƙoƙarinka wurin ganin cewa duk wanda kasancewa zai jefa ka cikin halaka, zai sanya ka cikin nadama a gobe alkiyama, yi ƙoƙari ka toshe wannan mu'amalar da take tare da kai da shi. Don haka in kai haka ma lada za ka samu a wurin Allah, Allah zai rubuta ka cikin waɗanda suka yi ƙiyayya don Allah. In aka yi so ka yi so don Allah, in za ka yi ƙi ka yi ƙi don Allah. Ya zanto abin da ya sa ka ƙi wane saboda Allah ne, saboda abin da wane yake aikatawa ne, ba ka son wane. An gane ko? Sannan kuma tunda abokin shi ne, ya kamata ya je ya same shi da nasihu da ambato da ayoyi da hadisai da tunatarwa da wa'azi akan ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki akan aikata wannan aiki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya karɓi ibadunmu, ya kuma sanya albarka a rayuwarmu. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiyar namu Allah ya kare su da lafiya. Waɗanda suka mutu tun daga zamanin Annabi Adam masu imani, muna roƙon Allah ya ji kansu ya gafarta musu haɗi zuwa yanzu. Allah ya sanya albarka a rayuwarmu, ya ji kan iyayenmu, ya ji kan iyayen iyayenmu, ya ji kan malamanmu da duk waɗanda suka taimaka a wurin gudanar da wannan karatu da tafsiri da ake yi. Allah ya sa kan kama kowa da alkhairi. Abin da ya zama daidai daga Allah ne, kuskure kuma da gare ne ke da ƙarancin ilimi, lalle Allah shi ne yake sani. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.